Fitowa fili da ɗaya daga cikin 'yan barkwanci ya yi na watsi da soyayyar da ɗaya daga cikin yaransa da yake aikin barkwanci da shi ta yi, ya zamo izina da darasi ga dukkan mata waɗanda suke harkan fina-finai da kuma mata da suke son shiga harkan barkwanci da harka ta social media. Da yawan mata su abubuwa ƙarami yana ƙawatar da su, yana tafiya da tunaninsu, bayan kuma ba su lura cewa irin waɗannan abubuwa na social media da kuma harka ta fina-finai da harkan barkwanci yana tambaɗar wa mace da mutuncinta ne da darajarta, amma ba su lura da haka ba. To amma wannan saƙo da wannan ɗaya daga cikin 'yan barkwanci ya fito fili ya bayyana rashin karɓar soyayyar wannan baiwar Allah da ya yi, ya zamo izina kuma ya zamo abin darasi. Don haka muka ga ya dace mu ƙara tattaunawa, mu fito da zare da abawa don mu bayyana, wala Allah a cikin mata waɗanda suke da sha'awa ko suke da burin shiga irin wannan harka ta barkwanci ko harka ta social media, rayuwa irin ta social media na zamani, a riƙa posting ɗinki da halittan jikinki da yanayinki, ko harkar fina-finai wadda har yakan kai ma su yi bidiyon tsiraicinsu suna yaɗawa don neman suna ko don neman ɗaukaka ko don neman abin duniya, Allahu a'lam. Don haka muka ga ya dace mu harba wannan faɗakarwa da tunatarwa akan wannan bidiyo da yake zuwa kaɗan, wadda ya fito fili shi wannan bawan Allah ya bayyana bara'arsa da ƙiyayyarsa saboda ɗabi'ar social media. Ya bayyana cewa su matan da suka waye suke amfani a cewarsu, su matan da suka waye a cewarsu ta hanyar posting kansu da tura kansu cikin social media suna da manya-manyan bakin da za su yi magana. Har yayi misali da auren ɗaya daga cikin shahararrun 'yan TikTok wanda ya yi aure kuma auren ya ƙare, wanda ya ce komai bai zamo akwai sirri a ciki ba sakamakon matar tana social media, mijin ma yana social media, don haka shi ba zai aure ta ba. Ita kuma tana ta kuka, tana ta kuka kamar za ta yi yaya, har ta yi reply masa ma akan wannan bidiyo da ya yi, tana ta kuka. Ga duk wanda ya duba fejinta, tana ta ce ya za ta yi da ranta, ya za ta yi kaza kaza, tana ƙaunar shi. 'Yan uwa masu daraja, kaga kenan 'yan cikinsu ma ba sa yarda da su auri junansu. Shi ya fito ya faɗa, domin kuwa tabbas ya fi kowa sanin wacece ita, wacece ɗabi'anta. Mu a fahimtar mu, musamman ni da nake magana, ba zai zamo dalili da zai sa ya ce ba zai aure ta ba, saboda ya san wacece ita kuma ya san mummunan ɗabi'a da tarbiyya da suke gurɓatacciya rayuwa a cikinta. Abin da zai baka abin al'ajabi shine da ya kamata a ce shi ne ma zai aure ta kafin ita ta yin soyayya gare shi, amma kuma ita ce ta fara gabatar da ƙauna gare shi, shi kuma ya duba wasu dalilai daga wajensa ya ce baya buƙatar ta. Ya bayyana dalilan wa duniya, kuma kamar yadda ya sake shi a duniya, kuma na san da yawa daga cikin masu kallo da sauraro sun gani. To don haka muke ƙara tunatar da waɗanda suka ga wannan da waɗanda suke sha'awar su shigo harkar nan, su tuna fa harkar nan fa babu alkhairi a cikinta wajen tarbiyya da mutuntawa, tunda ɗan ciki ma ba zai rufa ma asiri ya aure ka ba. Amma ka je wajen waɗanda suke hidiman da yake akasin haka, hidiman da ya haɗa ku da masu addini, matan da aka haɗu da su a wajen addini da wajen harkar da'awa, za ka ga rige-rige ma ake ana neman su, ana so a aure su. Me ya kawo haka? Saboda tarbiyyarsu da kuma kyawawan ɗabi'unsu da hankali da kuma nutsuwa da aka gani a tare da su. Kullum jikinsu na lulluɓe, amma wannan zaka ga ba wani kalan tudun jikinta da bai gani ba. To ya za ta ba shi sha'awa? In dai ta zamo masa available ko da yaushe na ganin ta na kuma abubuwa da ita na harkan comedy da sauransu, dama ya zai ya aure ta? Inda a ce ta zamo mai tsada a gare shi, ta zamo kangaggiya, ma'ana akwai wasu wuraren da ba zai iya ya gani ba a tare da ita. Shin kan ma matsayin comedy nan ma halal ne ma kuwa? Wannan wani ƙadiyya ce wadda za mu tattauna a baya insha Allah. Amma dai abin da muke so mu isar, tabbas wannan saƙo ya zamo darasi ga duk wata macen da take sha'awar shiga irin harkokin waɗannan mutane. Ku yi ƙoƙari iyaye ku kame tarbiyyan 'ya'yanku.
Duk da yanzu ana samun wayewa ta iyaye, suna sayan wayoyi suna ba wa 'ya'yansu, suna harkar social media, su shiga su ɗauki kansu su yi posting. Kowace yarinya za ga tana da kafarta a TikTok, tana da shafinta da take ɗora abubuwanta. In ta ɗora wani abu ya trending, to za ka ga tana jin daɗi, tana farin ciki. Kuma abin nan ba ya shafi yaɗa da'awa ne ko Allah ya ce Annabi ya ce ba, wadda muna buƙatar ƙari daga cikin masu aikin midiya waɗanda za su ƙara yaɗa da'awa da kuma karatu da karatuttukan malamai da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abubuwan da ake a yankuna da lunguna daban-daban, ba barkwanci ba. Al'ummar mu ta arewacin Najeriya ba ta da buƙatar barkwanci kwata-kwata. Har yanzu jahilci na nan a cikin mu, yayi katutu, yayi kambori, so ba mu da buƙatar comedy. Matasanmu na arewa, ku daina kai tunaninku yin comedy saboda ya fi tafiya, ya fi followers. Ba shine ba. A ran da ka mutu, ranan da babu kai, irin waɗannan abubuwa za a ɗago a ci gaba da tunawa da kai. In sharri, a ci gaba da tunawa da kai da sharrinka. In alkhairi kai kuma, za a maka addu'a, a maka fatan alkhairi. Muna roƙon Allah ya karkato da hankalin mata da matasa waɗanda suke shiga harkar social media ta hanyar da bata dace ba, ta gurɓatacciyar hanya. Allah Ta'ala ya dawo da su kan hanya madaidaiciya. Mu ma Allah ka ƙara tabbatar da mu akan hanya madaidaiciya. Inda muka gaza da inda suka gaza, Allah ka daidaita mu akan daidai, mu mutu tare, mu tsira tare, mu sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tulolo, bari na faɗa maki dalilin da ya sa na ƙi amsan soyayyanki. Duk da na gaya maki dalilin personally daga ni sai ke, amma kin kasa fahimta har kin kawo maganar nan social media. Ni ba zan iya auren macen da nake yin comedy da ita ba. Kai, macen ma da ke social media wadda duniya ta santa ko duniya ta fara saninta, ni ba zan iya auren ta ba. Saboda ni a rayuwata ina da ra'ayin a samu bambanci tsakanin rayuwata ta social media da kuma personal rayuwata. Ba na son rayuwata ta kasance babu sirri a ciki. Komai ya faru tsakanina da iyalina sai duniya ta sani. Ɗan ƙaramin abu zai faru, za ka ga duniya ta ɗauka, saboda tana da ƙaton bakin da za ta yi magana da shi, shine waya hannunta. Komai da zai faru tsakaninka da iyalinka yana nan akan duniya tana kallo, saboda kun kasance 'yan social media da kai har matan taka. Kuma na ɗauki wannan darasin ne tun daga auren G-Fresh da Sadiya Haruna. Rayuwar aurensu kwata-kwata babu sirri a ciki. Komai ya faru, ita ta fito ta magana, shi ya fito ya magana, komai nasu ya fito a hili. Kuma saboda sanadiyyar dukkansu 'yan social media ne. So shi yasa ni a ra'ayina ina son na auri macen da duniya bata santa ba kwata-kwata, wadda bata ma san me social media ba. Shine za ku yi aure zamana cewa akwai sirri a zamantakewanka da ita, kai ne aka sani ba ita ba. Wannan shine dalilin da yasa ni ba zan iya amsa soyayyar Tulola ba. Kuma ba wai don bata cancanci in so ta ba. Tulola tana da hankali, tana da tarbiyya, sannan duk cikin matan da nake comedy da su babu macen da ke girmama ni sama da Tulolo. Na yadda da hankalinta da tarbiyyanta, kuma ta cancanci a so ta saboda haɗa duk wani qualities da mutum zai iya son Tulolo. Amma soyayyar da take yi man ta ci karo da wani ra'ayi nawa wanda ni ba zan iya sauka kan wannan ra'ayin ba, saboda ra'ayina ne kuma ina so in tabbata akan wannan ra'ayin saboda gaba. So amma na yi ma Tulola bayani yanda za ta gane, ta fahimci yanda abin nan yake, amma ta kasa ganewa. Daga na ga ta matsa a kai, shi yasa na ce comedy ma ni ba zan sake da ita ba, saboda ina so mu buɗa ta ma daina gani na, bare ma wannan maganar ta ci gaba da magana wani soyayya ko wani abu. Amma Tulola ta ɗauko magana ta kawo social media, abin da ban so ɗin komai na wasu ya zo social media. Ni comedy kawai na zo yi social media, bayan shi ban buƙatar komai a social media. Shi yasa ba a taɓa ganin na kafa hoton wani ko na shiga rayuwar wani ba. Amma still ta ɗauko wannan magana ta kawo ta social media, ana ta kira na a waya, ana ta man DM, ana ta bi na da magana.
Abin da ba na so kenan. To wannan magana ma da kika kawo social media ta ƙara ma sawa ba zan iya soyayya da ke ba, Tulolo. Magana aure ne da ke ba zan iya ba. Saboda tun anan ma kin tabbatar man da abin da nake gudun za ki iya yi. Don haka ni yanzu ana ta kira na, ana ta yi man DM, ana ta bani haƙuri, ana cewa bai kamata in mata haka ba da sauransu, ya kamata in so ta. Shi so ba kamata ke sa a so mutum ba ko ka ce kana son mutum ba. Akwai dalilan da ke kawo so, kuma akwai dalilan da ke kawo rashin amincewa da su. Da haka kada ku ga laifina akan wannan. Kuma ni ba wai ina ƙinta ba, ni ban taɓa ƙin Tulola a raina ba. Amma dai akwai dalili na da yasa ba zan iya aure ko soyayya da Tulola ba. Kuma in na ce ina son ta ban aure ta ba, na yaudare ta. So gara in gaya mata kai tsaye cewa soyayya da ni da ita ba zai yiwu ba, ai da a ce na amsa tana tunanin muna soyayya kuma a ce ban zo na aure ta ba, abin ya zama yaudara. So da haka wasu suna magana in ci gaba da comedy da ita. Dama ina comedy da ita, duk ba wani abin damuwa ba ne ba. Za mu iya dawowa mu ci gaba da comedy mu. Amma dai maganar soyayya, don Allah don Annabi Tulola, ki yi haƙuri. Ni ban ce ki daina sona ba, saboda Allah ya sa maki sannan. Amma ki yi haƙuri, maganar soyayya ni da ke babu ita. Za mu iya dawowa mu ci gaba da bidiyonmu da sauransu. Amma wata soyayya ki yi haƙuri don Allah. Kuma wannan shine zama na ƙarshe. Kada ki sake yin wani bidiyo a kaina. Ba na so, kada ki sake, Tulolo. Wancan ma da kika ya ɓata min rai yanda baki tunani. Shi yasa ma na daina ɗaga wayanki. Yin bidiyoyi a kaina ko wani waye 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 duk ba shine mafita ba. Kin gane abin da nake nufi? Saboda ni ba na son abubuwan rayuwata suna zuwa social media. Magana Allah, ba na so.